Yace Ibnu Umara ya kasance idan ya sallar safiya da safe a nan Zulhulaifa, a mara birahilatihi, sai umarci taguwarsa sai a dura mata sirdi.
أمر براحلته فحملت.
Kaga wato sahabbai ma in sun zo daga ba su ma sai sun kwana a Zulhulaifa. Yasa wata mutum ya je, kaga yawanci yanzu in an je Zulhulaifan ba a kwana, ana zuwa kawai Allah Allah kake kai wanka ka ɗau hanya.
ثم ركب.
Wata sai ka tafi da yadda dumanka, in ka je kai ma sai ka kwana kawai, ka tuna manzo Allah ya kwana a nan, ni ma zan kwana a nan. Allah ya kai mu, mu tafi da zakirai. Yawwa, haka ne ko? Idan muka je sai mu je Zulhulaifa a ranar, ba za mu saurin tafiya maka ba, sai mu samu waje sai mu shimfiɗa dadduman mu, sai mu zauna mu kwana. In mun kwanan ba abin da za mu ko mu bacci kawai, saboda me? Saboda annabi ya kwana. Kai ma a ci yau ka kwana inda annabi ya kwana. Wannan abu da daɗi yake. Shau ya ce wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadin wa anzula ardan kana fiha wa zayihil. A ce yau ga ka tabbatar annabi ya sauka a wannan waje, manzo Allah ya kalli wannan waje, kai ma a wajen. Wannan ya isa abin alfahari, ya isa abin daɗi. Da Shehu ya ce kada ka yadda ka ji wato gine-gine da dogayen gina ne ya shagaltar da kai, ka shagala kai kyan hotel, kai tituna masu kyau, kai kagon dogon gina. A'a, ka dinga duban gurin da ainul basira ce. Sai ka a gurin sufaye wannan sabo ne. Yawa, ka dinga duban wajen da ainul basirati, da ido na ihtirami da girmamawa da ganin girman wajen. Kada ka je kuma kai wani abin ya zamo gwanda baka je ba. A da yau an ka je kai rashin ladabi, ai gwanda ma baka je ba. Yawa, duk wanda ya kawo wani abu mummuna a wajen, yadda ya tabbata a cikin hadisi aka ce fa alaihi la'anatullahi wal malaikatu wan nasu ajmai. Ka je maka ko Madina kai wani abu mara kyau, kai wani abu mara shi yasa da yawa za ga wasu sun je in suna tafiya ma kansa a ƙasa yake, dan kakka dago ka kalli wani abu, ka san abubuwa nafsin ta hayyala ma wani abu kuma wannan. Shi yasa kiyayewa ake.